Alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. Kamar yadda kuka sani, suna na Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba, yau ma mun zo muku da hanya mafi sauƙi da za ku yi amfani da ita ku magance wasu matsalolin naku ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah yau za mu yi magana ne akan wani sirri da za ku yi amfani da shi, musamman mata masu juna biyu, yadda za su yi amfani da wannan sirrin domin Allah ya kare su, ya kare lafiyarsu, ya kare lafiyar jaririnsu har su sauka lafiya da izinin Allah. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, ku danna mana alamar subscribe, gashi na ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah, a kamar yadda muke magana, yau za mu faɗi wani sirri wanda mata masu juna biyu ake so dinga karantawa domin a da niyyar Allah ya kare su, ya kare jaririnsu, ya kare lafiyarsu, ya kare lafiyar jaririnsu har su sauka lafiya ba tare da sun samu wata matsala ba. Yadda ko za a shine, duk lokacin da kika samu dama, misali kin yi sallah ne ko sallolin farilla, asuba, azahar, la'asar, magriba, isha, ko kuma sallar asuba ne, karanta Suratul Qadr, wato inna anzalnahu fi lailatul qadr, tun daga farkon sura har zuwa ƙarshen ta, da niyya a ranki kin yi ne da niyyar cewa kina roƙon Allah ya kare ki, ya kare lafiyan jaririnki. To da izinin Allah da yardansa, in dai kina yawan karanta, to Allah zai kare ki, zai kare lafiyanki, zai kare lafiyan jaririnki daga wasu matsaloli da za su ka iya faruwa. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.